Da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada. To, har yanzu dai muna ɓangaren masu zoɓo, inda muka sake zuwa sabon kamfaninmu mai albarka mai suna. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani daga bakin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Jamilu Ahmad Dakata. Ina da kamfanin zoɓo a nan Dakata, bayan Hassan Estate. Na cewa unguwar Rummawa kenan. Sunan kamfani na Jamilu 80 Worldwide. Wannan shine sunan kamfani na.
Ranka daɗe, za mu so mu ji aikace-aikacen wannan kamfani da ma kuma takaitaccen tarihin kamfani.
To, mu dai kayan gona muke yi, kuma ne sana'ar mu, kuma shi muka gada. Muna zoɓo, muna ƙaro, muna citta, muna riɗi. Da abin da kayan gona muna yin sa. Abin ne season season, da abin da ya zo muna yi na kayan gona. To, tarihi kamar wanda ke nan zan baki tarihi da yawa. Na kafuwar kamfani, wannan doguwar magana ce. Eh, amma za a ɗan yi a taƙaice. Mu dai mun fara tun daga kan leburanci. Ana leburanci, ana leburanci, ana koyar sana'a, aka ɗan fara zuwa kasuwa, kana yaron mai gidanka, a je da kai ɗan kasuwa haka, kana koya, kana koya, har Allah ya sa kai ma aka ɗan fara cewa ɗan siyo mana abin da ya samu ka siyo, a faɗi a ci riba, a mai da kuɗi. Haka haka dai Allah kai mu wannan matakin na yanzu da muke a cikinsa.
Ranka daɗe, ga mutane da yawa, kama daga mata da matasa, mata da maza, suna ta aikace-aikace a wannan kamfani. Ko za ka faɗa mana aƙalla adadin mutane nawa ne suke ci a wannan kamfani?
To, wannan sai dai in gaya miki ɗan kaɗan daga ciki, ba zan iya ƙididdige lallai mutum kaza ba ne. Amma dai mafi yawanci a yau dai da muke ciki, mun suna da mata kamar 100. Ina ganin za su kai ko da 20 ko da 17. Muna da maza kusan guda 32. Iya maza da mata wanda suke aiki a nan, banda 'yan kasuwarmu masu kawo mana kaya supply, banda kuma wanda suke siyan kaya a wajenmu.
Ko me yasa ma'aikatan ku mata suka fi yawa?
Ai aiki na aikin mata ne, so aiki na ke da rariya da ja, wanda namiji ba zai iya jurar wannan aikin ba, dole sai dai mace. Yasa akwai aikin mace, akwai aikin namiji. Wani ɓangaren aikin mata ne.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a?
To gaskiya sai mu ce mun gode Allah, alhamdulillahi. Muna yi kuma ana samun rufin asiri, alhamdulillah, tunda tun ba mu kai haka ba har Allah ya kawo mu wannan matsayin a yanzu haka.
Wani kalar ci gaba wannan kamfani ya samu tun kafa shi?
Gaskiya an samu ci gaba sosai, tunda sanda muka gina wannan kamfanin, duk nan area ma ba komai. Wallahi ba kowa, filin Allah ne. Shekara kamar 8 zuwa 7 shi wannan kenan. Har kuma da Allah ya kawo mu gashi mun samu maƙwabta, an cika, ana ta hada-hada, ana ta abin da ya kamata.
Ko me ke kawo muku naƙasu a wannan kasuwanci?
To, kin san shi naƙasu zuwa yake yi. Wani lokaci za ka iya siyan kaya, kana tunanin mai kyau ne, ka zo ka farka ka je ka ɗan samu akasin haka. Wannan shi ne. Wani lokacin kuma ka sa'a ka siya, ka samu abin da kake so ka samu. Ina haka ne.
Wane kira kake da shi ga matasa da ma al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan kamfani?
To, na farko dai muna ba su shawara daga kanmu har zuwa kansu. Na farko dai haƙuri. In kai haƙuri kana waje, insha Allahu za ka samu abin da kake so ka samu. In kuma baka yi haƙuri ba, za ka yi ta yawo, ka je nan, ka je nan. Ana ba da kuma shawara akan matasa, maza da mata, kowa tashi ya nemi na kansa, ya rufa kansa asiri har ya taimaki 'yan uwansa. Assalamu alaikum. Kamar me zan ce?
Ake samun shi, ya yake, irin gudunmawarsa? Na ga misali tun daga noma, tun daga gyara, gashi dai muna ganin abubuwa daban. Ina kuka samu shi kuma ina kuke kai shi, ya abin yake?
To, mu muna noma gaskiya, kuma muna siyo shi, muna kuma sai da shi. Duk inda ake zuwa siyan zoɓo ba inda ba mu je ba. Tun ana siyan sa ₦30 har ya kai yanzu ana siya 1,000 da wani abu. Kasuwannin ne kala kala, ɓangare ɓangare. Farkon season ana fara da Katsina. Za ka siye, akwai kasuwanni su Dankama, su Kaga Dama, su Kaita, su Jibiya.
Idan kayan su ya ja baya, za mu dawo wankin Jigawa, akwai su Ɓaɓura, su Garkin Daura, su ƴar Ƙirya haka. In nan ya ja baya, za mu koma gabas gabas, akwai su Larabar Zango, su Gujungu, su Kafin Hausa, abin da dai je har gefen Nijar. Duk inda ake zuwa gaskiya mun ji alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode Allah. Shi ne. To gaskiya sai mu ce mu alhamdulillahi mun gode Allah, tun daga kan yaran mu zuwa har mu, duk wanda ya zo sai kaya a wajen mu, gaskiya ba ma samun matsala da shi ya ce ya ɗauki kaya ya kai shi ƙasar da zai kai shi ya samu matsala. Gaskiya mun gode Allah, shi yasa duk wanda muke tare da shi, in Allah da sai dai ya zo ya ƙaro mana wani ma ya ƙara zuwa inda muke. Za ka ga duk inda aiki gaskiya nan baya yanke mana, gaskiya mun gode Allah. Za ka ɗan gani aikin ma kai ma. To me za mu ce, muna talla in Allah ya sa da mai buƙata, wanda Allah ya sa ya ga yana da buƙatar ra'ayin kayanmu na gona, za mu iya ba shi lambar waya ya zo ya gani ya gwada. In Allah ya masa ya siya, kuma in ya samu biyan buƙata zai iya mana talla shi ma da kansa da kansa. Wannan shine abin da za mu ce. Za mu iya ba da lambar waya. Sunan kamfani na ni ne Jamilu Ahmad Dakata, wanda aka fi sani na da shi kenan. Lambar waya ta 080 68 29 70 58. Sunan kamfani na Jamilu 80 Worldwide. Idan mai sha'awar mu'amala da mu akan harkokin da muke na kayan gona, daga kan zoɓo, citta, ƙaro, riɗi, turaren wuta, yari, duk muna yin su. Ga lambar wayar mu nan.
Masu kallo da sauraro, anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Jamilu, mai kamfanin zoɓo da ke nan Sauna Dakata. Za ku same shi ga adres ɗinsa da lambar waya kamar yadda kuka ji. Sannan kuma ba iya zoɓo suke hada-hada a wannan kamfani ba, suna hada-hada da sauran kayan gona kamar su citta, ƙaro, riɗi da dai sauransu. Suna maraba da masu siyan kayayyakinsu, ba kuma iya jihar Kano ko Abuja suke hada-hada da kwastoma ba, duka faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya, duniya gaba ɗaya. Walwi, to mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Hafizu Ahmad. Yawwa, a matsayina a kamfanin nan ni ne duk wani ɓangaren kula da ma'aikata, tun daga kan jin daɗin su, walwalarsu, biyan su kuɗi, sa su aiki, ko an gaya wata magana bata ji ba, ni a matsayina na mai biyan su, in dai na gaya mata dole za ta ji. Shugaban ma'aikata kenan gaba ɗaya, maza da mata. To, inda aka yi muka samu kanmu a wannan kasuwanci, mun samo asali ne daga Kano, unguwar Dakata. Yawwa, daga nan muka samo asali. To matasa dai ya kamata a farka, saboda yanzu duba da yanayin rayuwa yadda take ciki, ba sai ka ce gwamnati ta yi ma wani abu. Aƙalla ba a ƙasar ba, a kullum a gidan nan tsakanin maza zuwa mata, aƙalla ba a ƙasar ba muna kai kimanin mutum 300, 350. Maza mun kai mu 25 zuwa 30, mata sun kai 310 zuwa da 20. To ya danganta, wani zai zo yau, wani gobe ba lallai ya zo ba. To duk wanda ya riƙe irin wannan sana'ar, dole sai ka sha wahala a matsayinka na namiji, saboda gwagwarmayar rayuwa za ka zama wani abu a rayuwa. Duba da yanayin da mace ta je ta rinƙa roƙar saurayi ko ta rinƙa tsayawa sai iyayenta sun mata wani abun wanda bai taka kara ya karya ba, in ta ɗan zo yar 1000, 2000, 1500, in Allah ya yarda dai yar suturar da za ta yi da ɗan sauran wasu abubuwa, za ta kare kanta, ta kare kuma mutuncin kanta, insha Allah. Yawwa, to masha Allah.
Sunana Muhammadu Buhari, amma an fi sani na da Malam Las Dakata. Ina matsayin supervisor a wannan kamfanin. To aikin supervisor, mu muke kula da mata. Bayan mata sun gama aiki, mu za mu gaya maza ga yanda muke so su sa kaya. Bayan sun sa kaya kuma, mu za mu gaya mata ga irin gyaran da muke so su yi. Bayan sun gyara kuma, mu za mu duba mu ga aikin yayi ko bai ba.
Shine aikin supervisor a wannan kamfani.
To ya kake ganin wannan tasirin aikin ga matasa 'yan uwanka, sannan kuma wane ci gaba ka samu
Eh to, gaskiya dai tasirinsa ga matasa yana hana zaman banza. Don aƙalla akwai maza sama da 30 a kamfanin nan. In dai ana aiki kuma ba wanda yake tafiya daga kamfanin nan sai ya wuce ƙarfe 9 na dare, wani zuwa 10 na dare. Kin ga matasa sun samu aikin yi, za su guji tafiya wajen aikin banza, shaye-shaye da sauransu. Su kuma mata da yake gani, su ma mata ya rage musu wasu su tafi yawon banza ko menene da sauransu dai. Shine wannan tasirinsa ga matasa. Eh.
To ya yanayin mu'amalar ku da shi Alhaji?
A Alhaji Jamilu ya zama kamar uba a wurinmu. Don nan da kike gani kowa ya ɗauke shi kamar ƙani. Tunda dukanmu unguwanmu ɗaya, layinmu ɗaya. Ya ɗauke mu kamar 'ya'yansa. In ya ga mun yi wani abu da bai dace ba zai mana faɗa. Kuma shi ma dukiyarsa muna kula mai da ita, ba ma barin abin da zai taɓa ta saboda yanda ya ɗauke mu a jikinsa. To masha Allah.
Malama Aisha masu
A'a, Malama Jamila Muhammad.
Malama Jamila, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki.
Sunana Jamila Muhammad.
Me ya ja ra'ayinki kika shiga wannan kasuwanci?
Abin da ya ja ra'ayina sanadiyar rasuwar mijina. Ina da yara na guda biyar marayu. Shine kawai abin da ya ja ra'ayina, ba ni da sana'a na zo nake wannan aiki.
Wannan sana'a kina ganin tana riƙe ki da marayu?
A tana riƙe ni wallahi, tana riƙe ni sosai ma kuwa.
To wane shawara kike ba wa mata na da su farka?
Eh?
Wane shawara za ki ba wa mata na da su farka?
A su ma su fito su nema, ana samu, asiri yana rufuwa.
To ya yanayin mu'amalar ku da Alhaji?
Mu'amalar mu lafiya ƙalau, ya zame mana uba na gari. Dan ko ba mu yi aiki ba ma yana biyan mu. Ko muna gidajen mu.
Alheri ga Alhaji da ma kuma ragowar abokan kasuwanci.
Ƙwarai ma kuwa, insha Allah.
Halima Abubakar Dawaki. Halima Abubakar Dawaki.
Me ya ja ra'ayinki kika shiga wannan kasuwanci?
Sabida wannan kasuwanci soɓon nan yana da kyau da inganci. Sannan kuma muna samun alkhairi a tattare da shi. Kuma muna rufawa kanmu asiri, muna rufawa 'ya'yanmu. Mu ma'aikatan sa ne. Muna zuwa muna mishi aiki ne, shi ne mu'amalar mu da shi. Tana bin gudunmawa sosai saboda ina riƙe kaina, ina riƙe 'ya'yana. Kuma ina zumunci, ina sutura, abubuwa da yawa ta haya ina biya da shi.
Fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro da ma abokan kasuwanci.
To ina musu fatan alkhairi, Allah ya dafa mana baki ɗaya.
Godiya, kina da wata kalma ta godiya ga shi kanshi Alhaji Jamilu?
Wallahi ina masa godiya, Ubangiji Allah ya inganta wannan kamfani. Allah kuma ya taimake shi, Allah ya dafa masa domin yana taimakon mu.
Mun gode.
Assalamu alaikum. Sannunku da ƙoƙari. Sunana Maryam Mahmud Akila Aliyu, wadda aka fi sani da Maman Safna da Siyama. ‘Ya'yana biyu. Gaskiya ni ce chief security ta mata a gidan nan. Sakamakon mijina shine security maza. Muna kula da harkokin da yake gudana a cikin gidan nan.
Ya kike ganin tasiri ga wannan da alfanun wannan sana'a?
Gaskiya dai wannan sana'a sana'a ce mai albarka sosai da inganci da ɗaukaka kuma. Uwa uba kuma shi mai gidan ba shi da ƙyashi da mugunta. Da duk wanda yake ƙarƙashinsa zai ji daɗi, zai san kuma yana tare da mai gida na gari. Na gode.